Atakbir! Atakbir! To Allah Ubangiji ya yi wa karatunsa albarka. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah Ubangiji ya sa an yi na tsoron Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Mahaddata Abubakar Shehu Buba, wanda ya haddace Alkur'ani da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa a makarantar hadda na Almustaqim, wanda yake Yalwa a Bauchi, da Malam Abdullahi Shehu Buba, shi ma a wannan makaranta na Almustaqim, wanda ya tartil a yanzu haka da ikon Allah bai ƙarasa ba, yana da izu 40 insha Allahu. Muna sa ran nan da wani lokaci shi ma zai haɗa insha Allahu Rabbi. A yau da ikon Allah da rahamarsa da ƙudurarsa, Muharram tana da kwanaki 20, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1448, wanda ya daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. 'Yan uwana mata, iyaye mata da duk wanda muka kasance a cikin wannan taro, ina mana sallama, sallaman 'yan aljanna, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, abin da ya tara mu a nan, kamar yadda muka sani, abin da ya tara mu a nan ba komai ba ne sai waliman ɗanmu, ko mu ce waliman 'ya'yanmu guda biyu. Kamar yadda na faɗa da farko, Abubakar Shehu Buba da Abdullahi Shehu Buba, wanda Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da rahamarsa da ƙudurarsa ya sa suka kai wannan mataki. Yau murna ne haɗa mu a nan gurin. Ina roƙon iyaye mata, wannan ba biki ba ne na rawa. Ina roƙon iyaye mata, ba biki ne na birthday ba. Ina roƙon iyaye mata, musulmai ne mu masu hankali. Mun taru a nan ne domin darajar Alkur'ani mai girma. Ya kamata a bambance shi da biki na siyasa, mu bambance shi da biki na rawa, mu bambance shi da biki na birthday, mu bambance shi da biki na dinner. Ya kamata hankali ya shige mana jiki, mu gane abin da ake nufi da karatun Alkur'ani, waliman Alkur'ani mai girma. Na faɗa, na sake na faɗa, ya kamata mu san me ya tara mu a nan. Iyaye mata, dukkanmu da muka taru a nan gurin, da ɗalibai da Allah ya sa suna nan gurin, dukkanmu muna burin 'ya'yanmu su haddace Alkur'ani saboda tagomashi da yake cikin Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma littafi ne na musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'ika na musamman, shugaban mala'iku, mala'ika Jibril, ya ɗauki Alkur'ani mai girma ya kai wa shugaban mutane da aljannu, annabi na musamman sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a dare na musamman, dare na musamman, daren Lailatul Qadar, a wata na musamman, a watan Ramadan. Ya kamata mu sani cewa wannan littafi Alkur'ani mai girma littafi ne na gaskiya daga Allah subhanahu wataala, wanda duk wanda ya haddace Alkur'ani mai girma, ba shi mai haddan da za a ba shi ƙololuwan aljannan ba, hatta iyayensa da suka haddace, da iyayen mahaddatan, Allah subhanahu wata'ala yana ba su wani daraja da kima da martaba wanda sun bambanta da wasu iyayen a ranar gobe kiyama.
Wannan yana nuna mana cewa Kur'ani ba abun wasa ba ne. Yana nuna mana cewa a matsayinmu na iyaye dole mu ja 'ya'yanmu.
Nan wurin surutu, don Allah, ya haƙuri.
Ai in dai za a ci abinci, kin san mu, ai in dai za a ci abinci kam, to ba babba ba yaro, sai dai Allah ya rufa asiri. Wallahi Allah dai ya rufa asiri. Muna ganewa? Wannan yana nuna mana cewa idan mun san darajar Alkur'ani mai girma, wannan zai ba mu dama mu encouraging ɗin 'ya'yanmu su yi haddan Alkur'ani tun lokacin kwakwalwansu na fresh, kwakwalwansu na fresh. Amma akwai tsari yadda ake a samu yara su yi haddan Alkur'ani, domin duk yadda muka yi, akwai yaran da har abadan abada ba za su iya haddan Alkur'ani ba saboda irin iyayen da Allah ya ba su. Wasu iyayen ba addini ya dame su ba, ba kuma kwanciyar kabari ya dame su ba, ba kuma tsayuwa a gaban Allah ya dame su ba. Wasu iyayen suna ma mantawa kwata-kwata cewa za su mutu, za su kwanta a kabari, kuma za a tada su. Duk abin da muke nema, muna tuna faɗin Allah da yake cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutane da aljanu ba face sai dan mu bautata wa Allah. Ya kamata mu sani wayannan 'ya'ya da suka haddace Alkur'ani mai girma, zan ja hankalin iyayensu guda biyu da suke gefe na. Iyayensu da hankalinsu da zan ja shine kar a bari haddan nan ya zube, domin yanzu ne aikin ya fara. Idan mun duba wayannan yaran ƙanana ne, ba su kai ko ina ba shekaru. An duba ɗaya, ina jin shekaransa bai fi 13 ba ko?
Da 14 da 16.
Shekara ɗaya na 16, ɗaya na 13. Wannan ya nuna mana suna peak ɗin yanayi na balaga, wanda dole sai an taimake su, tunda Kur'ani yanzu yana jikinsu. Abinda za a tabbatar musu da shi shine a koya musu. Na farko shine a tabbatar da niyyar da suka yi na Alkur'ani na saboda Allah ne. Ba za a bar su ba. Yanzu abin da ya sa na faɗa na ce a tabbatar da niyya sun yi saboda Allah, saboda matsalar da muke ciki yanzu, idan muka lura yanzu ana competition ɗin Alkur'ani mai girma daga Najeriya a tafi har ƙasan waje, a je a yi na Najeriya, a yi na duniya. Mun gane, za a yi na state, ana na local government competition, a yi na state ko a yi na national, a zo a tafi worldwide, za a je a yi na duniya. So tarin yawa inda matsalan yake, idan ba a yi karatun Alkur'anin nan ba don tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin nufi in ba a kyautata niyyar ba, sai a zubar da shi a banza da wofi. Iyaye yanzu wasu abin da suke gani shine ba niyyar samun aljanna ba, da wannan kambun da za a bayar na wannan ranar gobe kiyama da za a bayar a aljanna, ba shi suke dubawa ba. A'a, ana zuwa Saudi, ana ba da mota, ana kaza. Duk iyayen da suka yi wannan, wannan ya nuna cewa niyyan ya lalace. Saboda haka da iyayen da abokanansu da masu karatun Alkur'ani, dole a ja musu hankali, a gyara musu wannan. Wannan shine na farko, niyya saboda Allah. Abu na biyu, ya zamanto ana karanta Alkur'ani domin addu'a. Misali, duk inda ake karatun Alkur'ani, mala'ikun rahama suna wannan wurin. Duk inda ake karatun Alkur'ani, mala'ikun rahama suna wannan wurin. Wannan dalilin yasa sai wanda bai san me yake yi bane idan ana taro irin na Alkur'ani ya je yana ta surutu, sai wanda bai san me yake yi ba. Amma Kur'ani ana karanta shi saboda aljanu, su ma mugayen aljanu suna tsoron Alkur'ani mai girma. Saboda haka yana a matsayinsa na menene? A matsayinsa na addu'a. Duk lokacin da aka haɗu aka yi karatun Alkur'ani, ko a cikin gida shi kaɗai ne, ko da 'yan uwansa ne, ko da iyayensa ne, a riƙa ɗaga hannu ana addu'a, ana neman alkhairin wannan Alkur'anin, ana neman tsari daga sharrin mutum da aljan, yaro ko mace ko namiji, ana neman buɗin ƙwaƙwalwa, ana neman arziki ta Alkur'ani, ana neman shiriya ta Alkur'ani, ana neman gafara ta Alkur'ani, ana neman abubuwa da dama saboda Alkur'ani mai girma. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya wadata gidan nan da arziki mai girman gaske. Don haka ya kamata duk lokacin da za a yi addu'a, in sun yi karatu da safe, iyaye ku da kuke zaune da su, ya kamata ku je kuma ku same su, ku ɗaga hannu a yi addu'a, bukatan ku na alkhairi ku gabatar da shi. Abu na uku shine ya zamanto domin neman gafaran Allah da barin zunubai.
A koya musu. Misali, yanzu za a ga gidan da aka haddace Alkur'ani mai girma, sai ana ganin fina-finan da zai iya ɓata wa yara zuciyarsu, ya ɓata musu hadda. Misali, da kunya, wallahi da kunya a ce gidan da aka karanci Alkur'ani mai girma a buɗe TV ana ganin fina-finan da bai dace ba, a bar yara suna abin da bai dace ba, ko iyaye su riƙa ganin abin da bai dace ba. Nan da nan idan kwakwalwan ya haɗu da abubuwan da ba shi ne ba, sai haddan ya zama mai rauni, haddan ba zai zauna lafiya ba. Muna ganewa? Haddan sai ya zamanto ba zai zauna lafiya ba saboda yanayi da aka samu wannan kwakwalwan na abubuwa daban-daban. Da aka tambayi Nana Aisha, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mata daraja, aka tambaye ta menene halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ce Alkur'ani. Sai ta ce Alkur'ani. Wannan yana nuna mana duk gidan da akwai Alkur'ani, ɗabi'ansu da yanayinsu daban ne da na wayan da ba su da Alkur'ani mai girma. Abin da ya biyo baya, mutum ya zama mai haƙuri. Duk wanda aka ce yanzu misali a gidansu, yanzu iyayen nan suna zaune, ban sani ba ko su ma mahaddata ne ko ba mahaddata ba, amma dai sun san yaron su yayi haƙuri ne ya haddace Alkur'ani. Idan bai yi haƙuri ba, wallahi ba zai haddace Alkur'ani har to this level ba. Tunda an tambaya menene halayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce haƙuri ne halayyansa. Da Allah wayannan yan tebur din ba za su taimaka mana su yi shiru ba?
Masu rabon abincin ne su Masu rabon abincin su dakata da rabon abincin.
Dan Allah. Gaskiya, Hajiya.
Matukar da a raba abincin da a yi surutu.
Hajiya, a daina rabon abinci.
Eh, ku dakata, in kin gama kafin a abin nan sai a je break din.
A daina rabon abinci, za mu ci abinci tare. A daina rabon abinci. Haba, a daina rabon abinci, saboda na fahimci ba mu san me ya kawo mu nan gurin ba. In aka gama sai a ci abinci tare, ya fi sauƙi. Amma ya za a raba mana hankali? Ina cewa mutum ya zama mai haƙuri, da iyayen da yaran da suka haddace Alkur'ani da 'yan uwansu, dole su zamanto masu haƙuri. Dalili, idan wani abin da suka yi ya fita layi, na fushi, na sa sutura, na wani abu daban, sai ki ji ana cewa wannan ba ita ne yaranta suka haddace Alkur'ani ba. Idan suka yi wani fushi, ko a zo a gansu suna fada ko suna wa tabdijan, wannan ba nan ne gidan mahaddatan nan ba. Muna ganewa? Saboda haka gidan da aka ce akwai Alkur'ani mai girma, dole ya zamanto haƙurinsu na musamman ne. Suna yi suna duba baiwan da Allah ya musu na Alkur'ani da ni'iman da Allah subhanahu wata'ala ya musu na Alkur'ani. Muna kar a raba abinci, na ce a bar raba abinci. To, don haka muke kaman yara masu shan nono. Na biyar, a samu lokaci na musamman domin ƙarfafa haddan. Muna ganewa? A samu lokaci na musamman domin ƙarfafa haddan. Kar haddan kawai ya zamanto an yi wannan haddan ne kawai a nuna wa taro, an yi graduation an gama, an zo gida, an zo an yi walima an gama, shikenan kuma sai a basu. Dole a tsara ma yaran lokaci. Da safe izu nawa suke da safe, idan da daddare ne izu nawa suke yi, a riƙa musu saboda kar Alkur'anin ya fice daga gare su. Dole a sa musu ido don yara ne, domin yanzu daga makaranta da suka haddace Kur'ani sun dawo gida, so gida kuma yanzu dole a taimake su. Idan ma zai yiwu a ƙara kawo malami gida, malamin da zai riƙa sake tabbatar musu da wannan haddan saboda kar ya zube. Ana bibiya don haddan ya zauna. Idan haddan nan ya fita daga kansu kuma, shi ma wani tashin hankali ne. So wannan shine aikin iyaye, ba wai kawai an yi ki aka ba. Barin baku, akwai Rabi'a bin Faruk. Kun taba jin tarihin Rabi'a bin Faruk? Ku na nan kun taba jin tarihin Rabi'a bin Faruk? Kina chatting ne kawa? Kun taba jin tarihin Rabi'a bin Faruk? Rabi'a bin Faruk, lokacin da baban shi Faruk din ya aura maman shi, yana da kuɗi sosai, mai arziki ne na gasken gaske. Da ya aure ta, ai na zassa.
Fankan nan baya yi.
Ya zan yi hannu?
Ku sharing dukan ku. Kar ka tashi.
Muna ji? Lokacin da ya aure ta yana da kuɗi, kuɗi sosai yake da shi. Da aka zo sai yana sha'awan a kashe shi a.